Ce duk abin da ga mun dora ci gaban ƙasar mu ne, amma idan abin da mutum nawa annan suna ɗora maƙiyan mu, suna ɗora abubuwan da bai cancanta a ɗora ba, wanda bai cancanta ba, akan kaskanci ne da cin mutunci ne ga ƙasashen mu, amma zaka gansu akan TikTok suna yawo. Bidiyo nawa ne? Waye san adadin su? A kama sojoji a yanka a kashe, amma aka ɗora a TikTok zai zauna, amma mu namu in muka ɗora zai sauƙi. To yan uwa, mu gode wa Allah. Mu dai nasara dai sojojinmu suna ciki, kuma muna cikin yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya kare mana sojojinmu. Wanda ba sa ƙaunar wannan ƙasar tamu, wanda manufansu da gurinsu kullum su ga faɗuwan sojojinmu ne don su samu daman faɗin abin da za su faɗa. To wallahi tallahi ta Allah ba taku ba, domin mu ƙasar muke so, kuma ƙasar mu ga Allah muka dogara, mu 'yan Nijar, kuma Allah ne yake ba mu nasara. Wannan rundunar sojan, ina tabbatar muku, ina gaya muku, wannan rundunar sojojin, wannan ƴan iskan 'yan ta'addar da kuka ga an turo su, rundunar sojojin mu suka kama da sa hannun ƙasashen da maƙiyan mu daga makwabtan mu suka fito. Kuma 'yan sai da yawo ne duk ta'asar da kuka ga ana yi muna a cikin ƙasashen mu da sa hannuwansu. Kar ku ɗauka wai wani ne yake yi, su suke yi. Kuma a haka suke nan suna neman mu mu yi sulhu da su, mu yi mu'amala da su, kuma da su ake amfani, su suke cillo mana wannan 'yan ta'addan. Daga ina suka fito? Wannan tarin tarin ɗaruruwan 'yan ta'addan daga ina suka fito? Eh, mun gode wa Allah, mun gode wa sojojinmu masu albarka da Allah ya ba su baiwa da basira da ransanyama ta ƙwarai, suka yi musu kamun kaza kuku, suka dunkule su gaba ɗaya. Ubangiji Allah shi kare mu na ƙasar mu, ya kare mu na shugabannin mu. Ya ake a baya, yanzu kuma suna ganin al'amarin ba irin wanda suka sani bane, wai sun je sun haɗa rundunar soja 5,000. Ba sojoji suka haɗa ba, 'yan ta'adda suka haɗa domin yin wannan ta'asar. Su ne daga cikin su ne wannan. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah, wa'annan da suke ta neman kullum sai sun ɓata wa ƙasar mu suna, Ubangiji Allah ka san suka tarwatsa mana su. Na gaya muku, DCL Hausa, azumi ne kuke ciki, kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana, da mai DCL da wanda ya ƙirƙiri DCL da wanda yake kiran mutane ya yi fira da su don su ci mutuncin ƙasar mu, Ubangiji Allah ya tsine musu albarka, Allah shi haɗa su na masifar da suke kira a ƙasar mu. Ina roƙon ku, kowa idan ya kowa ya ji wannan bidiyo nawa yayi addu'a wa Allah ya tsine ma DCL albarka, saboda tasha ce do an yi ta ba dan komai ba, dan a dinga cin mutuncin. Suna karɓar cin hanci su ciyar da 'ya'yansu da haram, mu kuma su ci mutuncin mu. To Ubangiji Allah ya rusa ku, Allah ya tarwatsa ku, munafukan Allah, maƙiyan Allah, 'yan Nijar wa'anda da su ake amfani ana aiwatar da wannan ayyuka. Su suke ba da yi abin da za a yi don a zo a ci mutuncin ƙasar mu. Kuma wannan ta'addanci yanzu gashi ya faru, sojan mu sun yi nasarar kame waɗannan 'yan ta'adda, amma munafukai wanda suna jiran mai dalili yayi bidiyo an kashe sojojin Nijar ya ɗora ga sunan an kashe, sai su zo su yi mi, su zo su kama masa yaɗawa. Amma da yake Allah ya tsine musu, dukkaninsu sun yi shiru. Da yake karnuka ne, makiya ne, wanda rayuwarsu ba alheri a gabakinsu ba, gurinsu su ga alheri a Nijar ba, gurinsu kullum su samu wani abu wanda za a ce wa gwamnatin nan ta kasa. To wallahi Allah ba ta ku ba. Kuna ji kuna gani, za a rantsar da Abdurrahman Tchiani a cikin wannan watan bi iznillahi ta'ala, kuma za ku ga abun da ba kwa kaunan ku gani, domin Allah ne yake daga ƙasar, shi ya sa rayuwar albarka, domin mu muke sa wa gwamnatinmu, muna roƙon Ubangiji Allah ya marayo su albarka, kuma su suna so mu ma Allah shi muna albarka. Kenan kaga muna kaunan junanmu, ƙauna da soyayya da take tsakaninmu da shugabanninmu shi yasa Allah yake ba shugabanninmu nasara kullun. Duk shirin da aka kullo sai mun yi nasara akan shi. Ku gode wa Allah 'yan Nijar, ku ci gaba da roƙon Allah Ubangiji ya tarwatsa dukkan maƙiyanmu ko a ina suke.